Iya rayuwa haka ba. Kashe ni yarinyar nan zati. Yarin na rasa inda zan da ita a rayuwata. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Mambala.
Malam Idi, kwanta da hankalinka. Me ya faru?
Shikenan yarinya ba za a gaya mata ta ji ba. Shikenan yarinya abinda zuciyarta ta raya mata ta yi shi za ta yi. Ya wai kamar yarinyar nan, wai Hajiya Safiya matar gidan nan ta sa ta aiki, yarinyar nan ta buɗe baki ta ce wai ba za a yi ba. Yunwa nake ji. Ba zan yi ba. Yunwa nake ji. Me Larai take so ta zama?
A ba ta kyauta ba.
Me Larai take so a yi mata?
Ta kyauta ba. Amma Malam Idi, ka kwantar da hankalinka, wannan yarinya ce karama. Sai a hankali, a dinga binta a hankali hankali.
In garo shi. Eh.
Wato tsaya ma na zuwa tukuna. Ga shawara za ta yi.
Ina jin ka, malam.
Ka san ni yanzu iyalai na ba su nan kusa, suna can Nijar.
Hakika hakika haƙon.
Ka taimake ni in za ta yi.
Allah ya taimake ka, sai dai in maka hanya.
Kan bani wannan yarinya mana ni in aure ta. Alwashi in Allah ya kaddara za ta nutsu, ta nutsu a hannuna.
To in haka zai zama harkar hanyar shari'arta, me zai hana? Ba ta da kowa daga ni sai ita. Allah ya ba uwar ta uzura uwar mu ta takura mata, nace ni tunda ina nan bari in ɗauko tanto da ita, amma yarinyar nan ba za ta ji ba. Na baka duniya da lahira, amma zan je in samu mahaifiyarmu zan mata bayani.
A to shikenan.
Za kuma ka ji yadda abu yake. Amma kai ma ka riƙa kiranta kana nusa shi kana dura ta akan hanya. Amma Larai ba ta ji. Larai, Larai da duka na tsawa da Larai ta nutsu. Na daki Larai, na daki Larai, na daki Larai, shiru kake ji.
Ai duka bai tafiye da yaro.
Ni na tafi.
To.
Ba jini na ruwa na ba sai ya hau. Ba mana.
Ai har ƙashi gaba na iya.
Ƙwarai kuwa za kashi na zai hau.
Sai ka dawo.
Ƙwarai kuwa kashi na zai hau.
Sai ka dawo.
Ƙwarai kuwa kashi na zai hau. Ƙwarai kuwa kashi na zai hau. Ƙwarai kuwa kashi na zai hau.
Ni ne zaka bani ita, ina ruwan da wani magana hawan jininka da hawan ruwanka. Ai za ka yi hawan kashi ma ni ba dame ni ba, ni dai ka bani dan aura. Ai matsiyacin doki sai linzami mai ƙarfi. A ba mu ita kamar mai manage.
Larai, muna ina ne? Larai! Larai! Amina! Ku fito.
Lafiya?
Ku fito.
Me ya faru?
Me ajin naki? Ajin ki ya wuce nashi.
Wallahi.
Baba mai gadi? Ai baba mai gadi zan baki. Ke ajin ki na suwaye?
Ni aji na irin su Alhaji Abdullahi.
Da.
Ni kawai shine dai aji na.
Alhaji?
Me a ciki?
Na ebo ruwan dafa kai na.
Ya me faru?
Lallai kam. Kina da aiki.
Rasa wanda kike so sai Alhaji?
Wallahi ina. Ni na san shine aji na.
Wallahi da gaske take.
Ki rufa mana asiri. Kar matar Alhaji ta zo ta ji wannan maganar, mun shiga uku ni da ke dukan mu.
Ai ba komai. Ni na san ko yaya. Kaga
A a a.
idan
Matsa matsa. Daga wannan magana sai duka. Sai duka. Larai.
Na shiga uku.
Yaya. Na gani ne idan na aure.
Kawai gashi ni ba abin da zaka kawai wannan abin kawai ka duk abin da zaka faɗa kawai ka mata.
Ai ta fi ƙarfin duka sai dai asibiti.
Da ni kan naka ji. Alhaji?
Ja mun bala'in da zaki kenan. Musibar da zaki sanya kenan, Larai. Larai, bala'in da zaki samu kenan, Larai.
To yaya, wani irin bala'i daga cewa Alhaji ne aji na kuma sai zama
Larai, tun da kika zo min ni kuka na 11 kenan, Larai, a gidan nan.
Ai yaya. Ni ban To yaya Gadi na zo birni fa, dube ni fa, haba yaya.
Kuka na 11, Larai.
Bambanci na da matan nan nashi ta farko ai daban ne.
Yabo ruwan da baka La yabo ruwan da baka yi na.
Maganin ya fi ƙarfi na, ina cikin ɗaki.
La yabo ruwan da baka yi na. Allah ya raba ni da Larai lafiya. Allah ka raba ni da Larai. Allah in laifi ne ma Allah ka haɗa ni da Larai. Allah in laifi ne ka haɗa ni da Larai Allah. Allah na roƙe ka. Allah in laifi. Eh? Allah in laifi ne ma ka haɗa ni da Larai Allah. Allah ka raba ni da Larai.
Yaya.
Eh?
Maman mu ɗaya fa.
Kin zame mun annoba.
Yaya, saboda na ce ina son Alhaji
La, ba za ki daina faɗa ba Larai.
Ina son shi.
Larai, to ai ana ji a makota. Larai.
Yaya, ba laifi.
Larai, da ka Amina sai ni sai ki. Larai.
Idan ka mayar da ni gidan, sai na gaya mishi. Shi ne ajina ba baba mai gadi ba. Baba mai gadi a ƙarƙashin shi yake.
Larai.
Sai ya bashi fa zai ci abinci.
Dai
Yaya.
Gwamma in shiga kejin nan Larai.
Yaya, dawo.
A gara in shiga kejin Larai. Gara mu Gara in shiga guda.
Yaya, dawo. Yaya, dawo.
Amina! Amina! Amina!
Ke Larai, abin da ya sa na ce a dawo da ke ba wani abu bane. Huɗu ba nake so da miki, wacce kuma ko da ba a nan ba za ta fushe ki kuma ta zamanto mai amfanuwa a gare ki. A matsawar aka ce mutum yana ƙarƙashin wasu, to dole sai fa da haƙuri, musamman wanda aka ce umarni zai karɓa kan wani abu da zai gudanar. Ya kamata ki san matsayinki, ki san cewa menene dalilin da ya sa kika zo nan gida. Ni kaina wasu abubuwa suna faruwa wanda ba daɗi nake ji ba, ina dannewa, amma ina hangen mahaifiyarki. Yau in aka ce kin koma kina zaune kina tare da ita, ba ta gama da matsalolin gabanta ba, ga girma da shekaru, balle ta ji da naki.
Kuma Alhaji, ni fa ina nan akan bakana. Babu yanda za a yi kamar katuwa gantsame miya kamar wannan yar aiki, amma wai sai na girka sannan ta ci kuma ta ji min aiki. Ko kuwa ba za a zauna lafiya ba. In ta mun aiki ta ci abinci, ba ta girka ba ta kwana da yunwa, Alhaji.
Ki yi haƙuri, ki ɗauke ta a matsayin uwar gijiyarki. Kar ki ganta cewa ba ta da jiki, ba ta da auki, ba ta girmanta yanda i dace. Yi na yi goge mun can, a'a share mun can, na yi umma me zan yi kuma nan gaba. Shikenan sai a zauna lafiya. Yawwa, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki rinƙa yin abin da i dace. Allah ki zama mai ladabi mai biyayya. Ke kuma Safiya ƙaramar yarinya ce, a rinƙa ɗan tausasa mata idan kai aiki ya kai aiki wanda ya buƙaci a bata lokaci ta ɗan huta, a bata lokaci ta huta.
Abinci.
Ni dai Alhaji wallahi har gobe ina kan bakata. In har ta mun aiki za ta ci abinci, in ko bata ma aiki ba za ta ci abinci ba, na riga na gama magana.
To ke kin ji, idan akwai abinci to akwai aiki, idan baki aiki ba abinci. Saboda haka ki lura ki aiki domin a baki abinci ki ci, tunda shine matsalar ki. A'a, ba ca ne ki mun magana ko ki ka ƙorafi ba. Kin ji dai abin da na ce? Kin ji dai ko? Kar a sake kawo min wani ƙorafi a kanki. Kenan tashi ki je. Tashi ki shiga ɗaki. Kin gama share mata in ce ki share mata? To me yasa? To ki je ki share tukuna sai ta baki abinci. Ki share sai ta baki abinci. Shikenan ya wuce.
Larai! Larai! Larai fa! Har zuwa ba.
Ne kai wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya da antinki ta baki, me yasa baki wanke ba? Kin je kin watse mata, kin ajiye mata su a can baya, me ya faru? To, ba na son haka. Ba na son haka.
Alhaji, kaga dai mai aiki ce, kuma ɗauko ta aka yi aka kawo. Ni dama ba san mai aikin nan nake ba, duk ayyukan gidan nan wallahi zan iya su. Gaba ɗayansu zan iya. Kawai ka sallami yarinyar nan ta tafi. Kawai ta tafi.
Maganar sallamar Larai daga nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri dai a ja mata kunne, ke ki ja kunnenki. Kin ji ko? Ki karɓi kaya yanzu ki je ki wanke mata. Ga ki karɓi kayan.
Dai ba zan iya ba, gashi nan kuma ki wanke min yau nake so.
Ɗauki kayan ki je ki wanke mata. Ɗauka mana. Ana so daga zuwanta a ce kun fara samun matsala, ba na so. Ɗauki kaya ki je ki wanke mata.
To Alhaji, kai kuma sai ka je ka auri ƙananan yara.
Waye gaya miki yarinya?
Ai wannan ma wancan tana da ɗan jiki jiki, akwai ɗan kauri kauri, amma wannan kamar sanda, sai ka ce ba ta cin abinci tun da ka kawo ta an ci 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 amma ba kiba. Ai da matsala wannan. Ai sai ka sa ta rena mu. Kai.
To, dai abin da na gaya miki dai.
Wannan dai bata sani ba. Bata san wace ce Larai ba. Ta ce a sallame ni? Sai kin gamu da Larai. Ba goyi bayan amaryar shi ba, sai sun gane gaba ɗayansu. Shi ma ba zan bar shi ba, gaba ɗaya. Kuma tambayi yaya halina mana, sai gaya musu. Wallahi sai sun gagari zama sai na hana su sukuni. Allah sai sun yi da sun sani me yasa suka zo duniya. Biyayya siririya. Yanzu nan da za a yi iska mai ƙarfi, wallahi in bai kwashe ta ba ka a ce mini Larai. An ɓata. Alhaji, Alhaji, ka zo da wuri ka ga sabuwar amaryar naka da kwarto a ɗaki. Na gansu da ido na biyu suna kwance a kan.
Wa?
Alhaji, zo mana, amarya mana.
Dawa.
Kwarto.
A ina kenan da shi dawa?
Ma Alhaji, ka taso mana ka zo. Alhaji, zo.
Ke.
Alhaji.
Ah, Larai.
Eh?
Zo.
Alhaji, ka tashi kamar abin bai dame ka ba.
Zo.
Eh? Alhaji, kwarto na ce.
Je ki wannan.
Mafarki nake yi.
Idi, gaskiya ban ji daɗin abin da Larai ta yi a gidan nan ba.
Hakika Alhaji.
Kasancewar Larai a gidan nan annoba ne.
Shakka babu.
Zaman Larai a gidan nan tashin hankali ne.
Hakika.
Wato Larai ta zama fitina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Hakkun Alhaji.
Ta tarwatsa min gida a baya, a yanzu kuma tana so ta ragargaza min gida. A wancan lokaci ta sa na yanke hukunci akan abin daban da shaida takamaimai a kanta, sai ta amfani da kalamanta.
Na faɗa.
Wanda ta sa na je na rabu da matata. To makamanciyar wannan Larai take so ta maimaita akan amarya ta Safiya.
La ilaha illallah. Kin yi asara Larai wallahi. Kin yi asara Larai wallahi, ba ta rai ba wallahi Larai, kin yi asara ba ta rai ba.
Na gane cewa abin da kika yi shi kika kwamanta na je na rabu da tsohuwar mata ta Fauziya bisa rashin sani, wanda ban yi bincike ba na gaskata abin da kika faɗa. Gaskiya ba ki kyauta min ba. Abin da kika yi wannan kanki kuma wanda ya rage na shari'a tsakanina da ke. Allah ya mana hisabi.
A'a.
Kin shiga uku Larai. Larai, Larai, kin shiga uku tun daga duniya har kiyama ki Larai.
Zai yafe mu.
Dakata. Ba zan iya zama da ke ba a gidan nan, saboda haka za ki tattara kayanki. Tafiya za ta ba kuɗin mota. Za ka ɗauke ta ka kuma da ita can ƙauye.
Da. Haba Alhaji.
Abin da kike da halinki kuma Allah ya saka mu. Ita ma Allah ya saka mu.
Tun farko Alhaji, tun ran gini tun ran zane. An faɗa magana ce Larai ba mutum ne arziki ba ce, Larai ba na tsatsiya ba ce, Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba, Larai ba ta san Allah ya ce ta yi ta wace. Larai, Larai. Ki wannan a bayan Larai. Larai tun da na taso a rayuwa ta Larai kike wahalar da ni, kike azabtar da ni Larai, kike ba mu zaɗi Larai. Yanzu ta kai ƙarshe. Larai ana barin ki da Allah.
Da Allah ni abin da nake so.
Ai yaya, da Allah ne.
Alhaji, ba zan iya mai da Larai ƙauye ba, saboda kar ta kashe min tsohuwa. Larai a wannan gari zan samu in ba da sadakar ta fi sabilillahi. Baba mai gadi iya haƙuri. In ƙara da tsufansa da Larai.
Wanne baba mai gadi?
Baba mai gadi Larai. Na ba shi Larai sadaka.
Yaya!
Wallahi baba mai gadi zan ba ta.
A'a, idan ka ba wa baba mai gadi abin da nake ma magana, abin da zai matso da ita kusa da gidan nan bana so.
Eh.
Idan ka bashi dole ne yanzu ni ka sa ni ɗaune sai na canja masa muhalli.
A taimaka min to Alhaji. A taimaka min haka.
Yaya. Yaya, ban da baba mai gadi.
Wallahi na ba shi baba mai gadi.
Ya haƙuri yaya.
Na ba
Yaya, na gaya maka irin jajayen wuyan da nake so.
Ba ki da wannan mahauki Da Larai.
Yaya. Yaya, kalli hannuna. Yaya, kalli hannuna ka ba
Dama Alhaji da daɗewa yarinyar nan. Shi ke ga nan samu na bacci ba jiki. A gida yaro da ba gida ne ba kai take so.
Wa ni?
Eh.
Kin ji ni wani zance. Ke me yasa shashasha ce ke ne? Me yasa baki da hankali? A yanzu an baki ni ina za ki kai ni?
Aikin banza aikin ne. Kuma dai a gyara zama da mai gadi zai ji aiko.
Garan haɗa ta da baba mai gadi ya ƙara tsufansa da ita. Wallahi baba mai gadi zan ba. Wallahi na ba baba mai gadi duniya da lahira wallahi. Ko wallahi ko ta za a ɗaura auren nan.
Ya?
Kuma sai an gaya baba mai gadi ya kula, ya kula, yi haƙuri. Amma Larai na ba baba mai gadi.
To Allah zai sa ina zuwa, ina zuwa, Allah zai sanya alheri. Ni ka ji makasudin abin da ya kira ni.
Alhaji.
Dan Allah dan Annabi.
Na gaya ma abin da ta maimaita sai ta maimaita akan wannan.
Wallahi
Allah ya sa na yi amfani da hankali na na gane gaskiya. Saboda haka zai ga hukunci.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan na bige ta.
Yawwa.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan sai na dake ta.
Banda duka.
Dan Allah dan Annabi Hajiya Safiya ki yi haƙuri. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ai ba ta je ba.
Kada wannan zamana sanadiyar rabuwata da kai.
A'a, ba wani abun nan.
Yaya. Ai ɗayan ce ta ce wannan tafiyar ce.
To ina za ta je wannan?
Ya.
Ina za ta? Duk abin da kika yi mata ke kina tun za ta shiga wani mu'amala ki. Kuma wacce ba kya son gani mun yi shawara da amarya ta zan je da abata.
Hajiya Fauziya to alhamdulillah.
Yawwa. Domin na miki albishir.
Ai Alhaji, tunda an gane gaskiya ai sai a yi haƙurin ci gaba da zama. Yadda ka saba haƙuri.
A ina? Na san abin da zaki mun gobe? Ai ban san abin da zaki mun gobe ba.
Ai Alhaji tsab Larai za ta iya haɗa gari kaf.
Yanda kike auno su kike.
Ke Larai, Larai dole da ke ki Larai.
Alhaji.
Wallahi sai Larai ke ki Larai.
Kuma daga ƙarshe ina so in sanar muku da cewa abin da kika mun sakayya daga Ubangiji ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe.
Banda duka.
Kin shiga uku Larai. Kin shiga uku Larai. Za ka ki bari lewa a bacci na Larai. Kin tarwatsa gidan gaba ɗaya Larai. Kin tarwatsa ni Larai. Tun da Da ta so Larai ke wala da ni Larai. Ba ni na ke ba Larai.
Ban da duka.
Ai sai na da keke Larai, sai dai nutsuwa ki kai Larai. Tun daga farkon rayuwata da na tasa kike azabtar da ni Larai.
Ya haƙuri yaya.
Har illa yau.
Yaya, ya haƙuri.
Ai ki haƙuri. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Dole da keke Larai.
Ban da duka yaya.
Sai na riƙe ki Larai.
Ban da duka.
In kin ga na daina dukan ki Larai, nutsuwa ki kai Larai.
Yaya.
Za ki iya haɗa gari yaƙi Larai.
Yaya. Yaya.
Larai.
Ina kallon tsakiyar kanka.
Larai annoba ce ke Larai. Larai. Sannu baba mai gadi. Lafiya lau.
An fito ba?
Na fito. Maza ki je ki haɗo kayan ki Larai. Haɗo kayan ki Larai. To baba mai gadi, ina da magana da kai.
To.
Ina da magana da kai. Shiga ki haɗo kayan ki Larai. Na san rabuwa da Larai, ba na san rabuwa da Larai.
Ɗauko kayan, ɗauko kayan kake.
Me kake min dariya? Me kake min dariya?
Shigan farko kenan ko kuwa yaya? Tun tashin farko ya Larai.
Larai, shiga ki ɗauko kayan ki.
Ɗauko kaya.
Larai duka take so Larai.
Dan Allah kar ka duke ta.
Yaya, ban da
Wallahi duka take so Larai.
Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi Larai duka take so Larai.
Da ke na madadinta, da ke na madadinta.
Ki ɗauko kayan.
To tsuguna ya dake ka.
Ki je ki ɗauko kayan ki Larai.
Rage shi.
Larai, Larai.
Bismillah. Baba mai gadi.
Yaya.
Haka Allah.
A na yi hannu da kai yaya. Na yi hannu da kai yaya.
Aka musulunci ta da dar.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya.
Na gode baba mai gadi. Ka san halin Larai amma ka hakura ka karɓa.
Ba komai yaya.
Ka san halayyar Larai.
Ba komai yaya.
Na gode baba mai gadi.
A ido da kunya ka dai kana kuka yaya, abin da bakin ciki yake.
Baba mai gadi kalle ni.
Ba zan iya ba yaya, ai ka zama yaya ne yanzu.
Haba baba mai gadi.
Yanzu wancan sunan Malam Idi ai ya.
A Larai. Sannu Larai.
Sai mu riga, sai a riga mu riga ko.
Eh, bismillah, bismillah. Bismillah. Sannu baba mai gadi.
Yaushe za a kawo ta?
Baba mai gadi na gode ya ai yanzu maganar da za yi. Yanzu mai da ita ƙauye. In yamma ta yi ka zo ƙauye. Saboda zama maganar da manya da kowa a haɗu a shaida.
Ai ni da an bata nan da kuma sai zo daga ba a daidaita.
A'a, mu je gaba ɗaya. Ni yanzu in na tafi zuwa yamma.
Yaya, mu tafi.
To Larai ina zuwa, muna magana da baba mai gadi.
Da mijinta za ka ce, da mijinta.
Ina magana da tsohon mijinki. Baba mai gadi.
Da mijinta.
To baba sai To baba.
Na gode yaya. Na gode.
A da tsufan ka karkar kusa ba bai kamata ba, bai kamata ba.
Ai lokaci ne.
To lokaci ne, na gode.
Lokaci ai nan.
Na gode. Allah ban zumunci. Ka san halayyar Larai ka karɓa?
To gashi yanzu ni ka same ni ba ni da komai.
A babu komai wallahi, babu komai wallahi.
To ba
Muna da kuɗin mota, Alhaji ya ba da kuɗin mota.
To inda Inda kuɗin mota ya ishe ku wadata.
Ya ba da isassu. A ya ishe mu.
Kana iya samun wani abu ba.
Ya ishe mu.
In kuɗin mota an ba ku wadatacce dai ko?
Amma ma abin da dai na kai
Ba kuma da samu komai a wajen ku ba.
Eh.
Ta. Yawwa. Tukunyan girki, itace, duk a tanada. Da aka yi shi. Salamu alaikum.
Ya amarya ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Aure bautar Allah sarki kin ɗauri ya ke amarya. Ko buɗe bar iyaye gare ki ba ta wuce haƙuri da juriya. Kin yo da kyau akwai sakayya mai daɗi babu karya. Aure ba Hawayenki amarya, bautar Allah yanzu zaki shine burin dukkan mata.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kallon ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Aure kika yo na gaskiya, ki riƙe ki yo juriya. Ki koyin na Fatima ya gama aiki mai tarbiya. Allahu yana farin ciki da irin halinsa duniya. Ki riƙe mijinki ki bi shi, Allah zai miki sakayya. Kar ki zambiye wa duniya, ki guje wa ruɗi na duniya. Sharaɗi na biyu ban da ƙarya, na san kina da alkunya, hakan shi zai kai ki aljanna.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kallon ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Magana na ji an faɗa, aure na so yana da daɗi. Amarya kara martabar angon gidan Allah ban da kauɗi. Kula ki dinga kyautata masa angon ki sai ta na faɗi. Ɗanɗanon so ya wuce su ga ya tsallake zuma ya kerewa maɗi. Share hawaye haba amarya, aure shi ne riba ta mata.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kallon ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kallon ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zani so ki buɗe kunne dan wanga batu da zan yana da girma. Allahu ya halicci mutum da aljani dan bauta mai girma. Sannan ya yi wuta ya yi aljanna, can nake so na koma. Ke ma kina sai shiga aljanna a gun mijinki zaki nema. Ya amarya, na baki shawara don Allah kar ki kasa, kar ki kasa. Eh, hawayen da ke zuba a idanunki na saki yau dariya dariya. Ki buɗe kunnuwa ki je ni, amma kar ki ban kunya kunya. Gidan ki tsafta, jikin ki fes fes, da yamma sai ki je ki fesa wanka. Idan ya dawo da murmushi ki tare shi, ba zai maki kishiya ba. Na san kina da daɗin girki, lallai in ya ci zai yi tsalle.
Allah sarki duniya, yau yanayi ya zo da sauyi. Yau amarya ki shiga lalle, ɗauko jaka lokacin ki yayi. Ki toshe kunnen ki kar ki ɗau zuga ta ƙawaye da za su zami. Cikin sikin yi daban amarya da ma biki yawo a layi. Ki ɗauki zance na da na yi miki, duniya ce makaranta.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kallon ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Ya Ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.